Da ire-iren waɗannan hukunce-hukunce da dama wanda a aure an san da shi, aure na Allah da Annabi, da shi ba da auren mutu'a da yake auren banza ne, duk babu waɗannan abubuwa a ciki. Da wannan ne malamai suka yi hujja akan haramcin auren mutu'a, auren wucin gadi, irin wanda ya shahara a addinin mabiya Shi'a. Shine mutum yana iya haɗuwa da mace ko a titi ko a kasuwa ko a wani gari, su haɗu su yi yarjejeniya, zai ba ta wani abu na kuɗi, ita kuma za ta ba shi kanta, ko na tsawon yini ɗaya ko yini biyu ko yini uku ko ma awa ɗaya. In ya biya ta, ta ba shi kanta, shikenan za a musu wani aure na je kana yi ka, amma aure na wucin gadi. Za a yi aure amma na wucin gadi na iya wannan ɗan lokacin. To wannan shine suke cewa nikahul muta'a. Za a samu mai ɗaura aure ta yadda abin ya ɗaura mata aure da wannan, amma kuma aure na wucin gadi. Watakila wani abu ya kai shi garinsu na sati ɗaya, sati biyu ko wata ɗaya, sai ce to ta zo sai su yi aure, amma iya wannan lokacin za su rabu. Ko da zarar ranar ta zo shikenan, kamar kuɗinka MTN ne ya ƙare, shikenan ba sai an gaya maka cewa zai ƙare ba ko ya ƙare ba, kai dai ka ji ɗib sun yanke ka. To haka su ma da zarar wannan awannin suka ƙare, shikenan ta zama ba matarka ba, ba ta buƙatar sai ka ce na sake ki, shikenan kuɗinka sun ƙare, shikenan. To wannan shine auren mutu'a, auren jin daɗi, auren tamore. To abinda za mu gani a cikin ayar nan, Allah subhanahu wataala ya halatta wa mutum ya biya buƙatarsa ta hanya biyu: ta hanyar matarsa ta aure da ya aura bisa sunna, ko kuma ƙwarƙwararsa idan yana da ita. Abinda ya ƙaru akan wannan, Allah ce ta'addanci ne, ƙetare iyaka ne. Saboda haka wanda zai auren mutu'a bayan an haramta shi a farko farkon musulunci an halatta, amma daga ƙarshe a yaƙin Khaibar an haramta shi. Sannan kuma a Fathu Makka nan ma Annabi ya ƙara jaddada haramcinsa. Saboda haka haramun ne. To bayan an haramta wannan aure, duk wanda zaka aura da wannan siga to ba matarka bace, sannan kuma ba ƙwarƙwara bace. To tunda ba matarka bace, ba ƙwarƙwara bace, to kaga ya shiga faman ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun. Tunda bata zama matarka ba, bata zama ƙwarƙwara ba. Saboda haka wannan ya tabbatar da haramcin sa bi nassil Qur'an, da nassi na Alqur'ani. Amma kaunuha laysat mamluka, wannan zahiri ne, ko ya san ai ba baiwa bace, saboda haka ba ta shiga nan. Kasancewarsa ba matar aure ba, idan aka duba dukkan lawazim wanda aure yake haifarwa, abubuwan da aure yake haifarwa, yake tabbatarwa, shi wannan auren je kana yi ka babu, baya tabbatar da waɗannan abubuwa. Misali, aure sabab ne na taurith. Duk mutumin da ya auri mace kuma ya rasu, za ta gaje shi, in ta rasu zai gaje ta. An san cewa aure yana daga cikin asbabul irthi, abubuwan da suke sa a ci gadon juna. Masu auren mutu'a sun yarda cewa wannan auren baya halatta gado. Kaga ashe ba mata bace. Allah subhanahu wataala ya ce wala kum nisfu ma taraka azwajukum wala hunna rubu mimma taraktum. Saboda haka kaga Ubangiji ya ba wa miji a rabin abinda matarsa ta bari, ko kuma wato rubu'i in tana da abin nan. In ba ta da shi, in ta ce kuma tana da rubu'i, idan yana da 'ya'ya tana da sumuni. Allah ya ce matanku. To su a gurinsu kaga tunda auren mutu'a ba aure ba ne, wannan auren na shirme ba zai tabbatar da gado ba. Kaga tun daga nan sun tabbatar maka cewa ba aure ba ne. In aure ne to gashi ai Allah ya ce ga gadon masu aure, ma'aurata, zai gaje ta, za ta gaje shi. To ku kuma kun ce ba gado, to shikenan kuma kun yarda ba aure ba ne. Sannan iddatul wafat, thubutu iddatul wafat, waɗanda duk suka rasu Suka bar matansu, matansu za su yi idda, idda ta wafati, shine za su yi takaba. Walladhina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Allah ce wanda duk suka rasu suka bar matansu na aure, matansu na aure za su yi jiran wata 4 da kwana 10. To shi wannan auren je kana yi ka na mutu'a babu wannan. Inda yanzu za a ɗaura auren na tsawon kwana 3, ya fita ya je so mata lemo, sai mota ta kaɗe shi sai ya mutu. To ba ta da ikon ta je ta ce wa 'yan uwansa ita matarsa ce a ba ta gado, kuma babu maganar ta ce akwai takaba a kanta, ba ruwanta da shi, a nan suka haɗu, a nan suka rabu. To kaga ba aure ba ne kenan. Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ce wanda matan ku ne kuka rasu, walladheena yatawaffawna minkum yazaruna azwajan, inda mata ne, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Amma kuma kun yarda cewa wani auren je kana yi ka na shirme, babu iddatul wafat a cikinsa, to kaga ya tabbata ba aure ba ne. Sannan babu magana saki uku, da ba ma magana saki, inda an ɗaura auren to daga zarar mutum ya gama jin daɗinsa na 'yan kwanaki ko awannin da aka shata, shikenan ta zama automatically ta zama tashi, ba magana sai ya sake ta, ko a yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, a ce an yi saki uku, babu. Shi kuma aure akwai saki, a kai na ɗaya, aka yi na biyu, fa in tsallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Saboda ka kaga ashe inda aure ne, to da wannan hukuncin shi ma ya lizimce shi. Sannan an san cewa a aure na gaskiya na Allah da Annabi, idan aka auri mace aka sake ta kafin dukhuli da ita, za a ba ta rabin sadaki. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fa nisfu ma faradtum illa an yafuna aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. A ce in kuka aure su, wato mutum ya auri mace, an ɗaura aure, an gama komai, ila an gama walima, bata tare ba, sai kawai ya sake ta. An ɗaura aure amma kuma ya sake ta bata tare ba. Allah ce fa nisfu ma faradtum, to sai ku ba su rabin abin da ku yanka musu na sadaki. An yanka mata 100,000, sai a bata 50,000. Sai dai idan a afuwa ne kun bar musu duka 100n, ko kuma su sun yi afuwa sun bar muku, shikenan, amma dai za ku ba su wannan. To shi wannan fa babu wannan. In suka yi yarjejeniya da shi akan zai aure ta auren mutu'a na kwana 4, sai kuma ya ga ya fasa, ko aka yi mai waya aka ce zo zo, ana neman sa da gaggawa, to kaga ba yadda za a ba ta rabin abin da ba ruwansa. Daman abin da suka yi kwana 4, to kuma gashi ba su ma tare ba. To da ire-iren waɗannan hukunce-hukunce da dama wanda a aure an san da shi, aure na Allah da Annabi, to shi ba da auren mutu'a da yake auren banza ne, duk babu waɗannan abubuwa a ciki. To wannan ayar ta tabbatar da wannan cewa irin wannan ba aure ba ne. Allah ya ce sai ga matansu na aure waɗanda suke ɗaukan hukunce-hukuncen matan aure, ba matar je kana yi ka ba. Aw ma malakat aymanuhum, ko kuma waɗanda a hannayen abin nan ƙwara-ƙwaransu da suka mallaka, to wannan su ne kawai ba za a zarge su akan wannan ba.